Rahama Sadau ta ba wa mutane mamaki. Rarara ya ƙaddamar da ƙungiyar taimakon Tinubu. Fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya ƙaddamar da wata gagarumar ƙungiya, babbar ƙungiya ta 'yan Kannywood, a kan taimakawa takarar Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa da yake gab da zuwa. Dauda Kahutu Rarara dama tun ba yanzu ba, shi ɗan asalin jam'iyyar APC ne, kuma yana tare da Tinubu da Ganduje 100%, inda Rararan ke ta shan zagi da suka da zafafan kalamai a gurin wasu 'yan Najeriya, musamman inda ake ta kashe bayan Allah a wannan gwamnatin ta Tinubu. Amma Rarara baya aika saƙon da ya kamata zuwa ga shugaban ƙasar. Wannan shine babban abin da yake kular da mutane a kan Rarara. To Rarara dai ya sake fitowa da zafinsa, inda ya sake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa shi fa yana tare da Tinubu ko ana ha maza ha mata. Inda Rararan ya tattaro kan 'yan Kannywood ko kuma wasu daga cikin 'yan Kannywood, ya buɗe wata sabuwar babbar ƙungiya wanda ƙungiyar za ta yi aiki ne kawai akan taimakawa takarar Tinubu a zaɓe mai zuwa, da shi da sauran dukkan 'yan jam'iyyar APC da ke Najeriya. A wannan gagarumar ƙungiya ta 'yan Kannywood da Rarara ya haɗa, akwai matar Rararan a ciki, wato Aisha Humaira, akwai Dadi Hikima wato Abale, akwai Lawan Ahmad, akwai Aminu Alan Waƙa, akwai Tijjani Asase, akwai Ibrahim Mandawari, akwai Hamisu Iyantama, da dai sauran jigajigai ko kuma ƙusoshi a cikin masana'antar Kannywood. Amma dai bari ku ji wata magana daga bakin Rararan, inda za ku ji sunayen wasu daga cikin 'yan Kannywood da ke cikin wannan ƙungiya ta Rarara, inda kalaman da Rararan ya yi a yanzu suka yi matuƙar fusata mutane, har ma fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya aika masa da zazzafan saƙo, kamar dai yadda a gaba kaɗan za ku ji saƙon da J Town ya aika wa Rararan.
Sunana Dauda Adamu Kahutu, an fi sani na da Rarara. Ina goyon bayan duk wata gwamnati za ta kawo ci gaba a ƙasar nan. Dalilin haka ina tare da APC daga sama har ƙasa da izinin Allah. Ɗan ƙaramin misali, musamman gwamnan Kano mai girma Abba Kabir Yusuf, yadda ya sa Kano a gaba, to na gamsu da kishin Kano yake yi, kuma ya aje komai ya ɗau Kano a gaba. Wancan wanda ya nuna ko wanda suka nuna matsalar su ko buƙatar su ce a gaba, to ina kira ga kowa ya janye ya koma da Abba Kabir Yusuf a nan Kano. A Katsina a taƙaice sai dukku da izinin Ubangiji. Ina tare da Abba Kabir Yusuf, nima na bi Kano Fes, Najeriya sai Tinubu. Kuma duk wanda muka ya miƙe a nan, to ya gamsu da haka ya kuma amince, ma'ana shi shugaba Lawan Ahmad. Dalilin guda ɗaya ne yasa zan yi magana ɗaya kafin kuma kan manyanmu. Magana da zan yi ita ce, duk wanda muka gani a nan wanda ya gamsu ya yadda ya san kanshi, ya san idan shekarar shi 15, to daga yanzu zai fara tunanin girma da iyali, kuma yana tare da zai babbaya, to me zai gina musu? To za mu yi wannan abu na matsayinmu masu mabiya. Mabiyanmu suna ba mu saƙonni wanda baya iya zuwa, domin ba mu da gamammiyar murya da za mu iya gaya ma gwamnati. Gwamnati tana da saƙo da za a gaya ma talakawa, ba ta da asil da mu, irin su Lawan Ahmad ɗin nan, Paris Khan, irin su Jamila na Gudu, Sasan, ga Daɗi a bayana, ga Mansura Isa, ga Malam Bado, Paris Khan na nan kawai ya ɓuya, wallahi ka fito, ga Isa ai Isa, ga kuma Rikadawa, ɗan Simon yana nan. Idan muka ce ɗan Simon ya cika garin nan da yan taras, to minti 100 ake ba shi kawai an gama. To wannan tafiya mun kirkirar mu kan hanyar da za mu iya bakin gwargwado mu ga mun kyautatawa mabiyanmu. Suna ba da sako, in mun faɗi saƙon baya zuwa saboda ba mu da gamammiyar murya. Sai muka ce to mu haɗa kan mi muryar mu gani, idan mun faɗa za a ji, idan kuma an ba mu sako mun faɗa mun su kuma za su ji. A taƙaice kenan, ba wani bayani da za a maka wanda ya wuce wannan. Sai babban bayani, Ɗaya sai da ya gama shawarwari da elders, ma'ana elders ga su nan a bayan mu a zaune. Kana nan dai kana ganin Ibrahim Mandawari, kana nan dai kana ganin Ado Ahmad Gidan Dabino, kana nan kana kiran Afakan Lahu, kana nan kana kiran Sani Sila Katsina, kana nan kana kiran ga Nura Usaini, iyayen magana, masu baiwar magana, wato ɗan malam jikan malam. Idan an zo nan ɓangaren nima ina nima almajiri ne, muna godiya. Akwai dattawa da yawa wanda lokaci ba zai bari faɗa sunansu ba, amma dai irin su na Congo, irin su Usaini su Lakoki, irin su Alikum Sak. A'a, muna fa da yawa. Ai Alikum Zak ni ba wani girma ta yi da yawa ba. Kuna wani ina cire iyayen nan. Ai ana tare kawai. In na koma ɓangaren mawaƙa, ina ɗan muku ba habaici nake ba, amma in ka zo nan da duk abin da ake nema a Kannywood gashi nan. Duka da abin da na faɗa a nan, in dai ka cire wa'in nan, ka ce kuma kana Kannywood ne kai, kuma ka ce baka san su ba, to ko dai baka zo ba, ko kuma harba ruwan babe kake yi. To kuma ni alhamdulillah ina cikin wannan tafiya, ina cikin wannan tafiya gadan-gadan. Kuma mai girma Alan Waƙa yana cikin wannan tafiya, kuma yana cikin elders, wato sarkin adabi na ƙasar Hausa. Wato in kun gana sarkin waƙa, to idan ba adabi fa, to ya dai kurka jin waƙa ana cewa to Rarara ko me ya faru? To shi za da aka bani sarkin adabi, sai na ce to dama ina ga sarki wayo mun, sai ya tura ni a bani sarkin waƙa, shi kuma a bashi injin room din. To yanzu duk abin da zan yi sai na koma na duka na sauran kai daɗe, wani tsari ne zai iya tafiya da daddare, wanda ne mai tafiya da safe. To wannan mai adabi shi zai nuna maka wannan. To in akwai marubuta, muna da marubuta da yawa, amma dai kusan in ce shugaban marubutan matashi mai jini a jaka, wanda idan ya rubutu wallahi za ka ɗauka wahayi aka yi sauka. Wannan ba ma yana faɗa ba, kowa zai iya cewa Ibrahim Binnuwa, ko cewa ne a canka cewa da Binnuwa. To Ibrahim Binnuwa yana cikin tafiyar nan. Duk wanda ya gama ɗauko a nan ya yadda ya san kanshi. Muna abubuwa da yawa waɗanda ana ganin mu wai ba mu da haɗin kai, ba ma iya haɗuwa mai wani abu na ci gaban ƙasa ko na ci gaban kanmu. To a wannan karin here raba mu za ka yi, wallahi mun haɗe gam.
Wannan ƙungiya da aka kaddamar da ita jiya, ba ma tare da ita, kuma ba ma ƙaunarta, kuma za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu rusa ta. Kuma ni ne shugaban ƙalubalantar wannan ƙungiya. Dalili na na faɗan haka shine, ni ɗan TikTok ne, ba ɗan fim ba. Na fi kishin ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi ƙaunar ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi son in ga ɗan TikTok ya ci gaba akan ɗan fim. Zan yi magana ne akan wannan ƙungiyar da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya kaddamar da ita jiya. Ciyaman, akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ka sani. Wayannan mutanen da kake ƙoƙarin ka ja su jikinka, duk duniya baka da masu zagin ka sama da su. Lokacin da aka sace mahaifiyarka, a cikin su akwai wanda suka dinga cewa Allah shi kara a bayan fage. Babu uban da ya iya fitowa social media a cikin su ya kare ka. Akwai wanda suke ta zagin ka tsawon shekara da shekaru cewa kana ɗaukan su ne, kana zuwa kana neman kuɗi da su. Ina da yaƙinin wannan magana ce ta dawo ba kunne, ka watsar da su, ka janyo 'yan TikTok irin su Yusuf, su AK, su Bash da sauran yaran nan da suke tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinka da muhimmanka. Babu dare babu rana aikin ka suke yi. Yaran nan duk wanda ya zage ka sai sun yi fata-fata da shi. Saboda sanadin yaran da ka tara ya zama yau a social media ana tsoron aka ka a zage ka, saboda an san ka tara dakarun da ba sa ji ba sa gani a kanka. Yau siyasa ta tunkaro kai, ana dab da za a ci moriyar siyasa. Yanzu mutanen da suke zagin ka, aka sace mahaifiyarka, suka fito suka ce Allah shi kara, ba wanda ya iya fitowa ya maka jaje. Wayannan mutanen su suke zagin ka tsawon shekaru, suke cewa amfani kake da su. Amma an ajiye yan uwanmu yan TikTok, an sake ɗauko wayannan yan gantali titi kwalejin, an ce an gabatar musu da ƙungiya. Wanda a labarin da na samu a wannan ƙungiya, yan TikTok ɗin da suka yi wahala a wannan gida, babu wanda aka ɗauki wani matsayi gwaggwaɗa aka basa. To ba ma tare da wannan ƙungiya. Kuma daga yau kusa ni ne sarkin yaƙin yakar wannan ƙungiyar, ba kuma dan komai ba, saboda ƙungiya ce da ba an yi ta dan talaka ba ne. Hasali ma ƙungiyar nan so suke su tallata mana wannan tsinanniyar gwamnatin da ba ma santa, ba ma kaunarta. Ana kashe mana yan uwa a ko ina, ana zaluntar mutane, arewa babu tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba makaranta. Mu yanzu ba ma buƙatar ruwa da makaranta, a ban mu mu zauna lafiya. Amma wannan gwamnati ta kara tsare dukiya da rayukan al'ummar. Kai, wannan ƙungiya ta Triple R, Allah ya Tsine ma triple ɗin, amma arɗin sanadin sunan ka ne ciyaman yana da alaƙa mai kyau da kai. Ban zagi arɗin ba, amma kalmar take gaba ita ma gutsun uwarta. Ba ma san wannan ƙungiyar. Kuma Rara, ka sani, ba za a iya zagin ka ɗan fim ya fito ya kare ka ba, ba za a iya taɓa mutuncin ka ɗan fim ya fito ya kare ka ba. Shi kullun ji yake shege ne shi. Mu ne dama tarbiyya bai ishe mu ba, ba mu da mutunci, ba ma ji ba ma gani, zagi bai damu mu. Da zagi da yabo, mu duk abin da muka ɗauka kalma ɗaya ce. Wallahi tallahi, ka koma ka riƙe yan TikTok ɗinka, ka fita sabgar wayannan yan fim ɗin. Ka koma ka riƙe yan TikTok, yaran da suke ma wuya dare da rana, suke binka cikin rana da wuta da sanyi. Ka ajiye wayannan yan gantarin. Bayan zaɓe zagin ka za su ce ka nemi kuɗi da su, alhali sun san da su da babu su duk ɗaya ne. Shawari nake bayarwa. Bidiyo na ɗaya kenan, zan yi guda tara.
To, wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood da masana'antar Nollywood, kai har ma da masana'antar Bollywood ta India, wato dai Rahama Sadau, ta aikata wani abu da ya matuƙar ba wa mutane mamaki, domin kamar ba ya tsammanin ganin hakan daga gurinta ba. A masana'antar Kannywood an yi zamani daban-daban da jarumai daban-daban, amma sanannen abu ne a zamanin Rahama Sadau babu wata jaruma ko jarumi da ya kai ta yawan shan zagi a gurin mutane. Babu wani jarumi ko jaruma da yake shan tsananin suka da tsinuwa a gurin al'umma kamar wannan jaruma, wato Rahama Sadau. A can baya, shekarun baya, an yi zamaninnika da yawa a masana'antar Kannywood, irin su zamanin Mansura Isa, zamanin su Safiya Musa, zamanin su Kubra Dako, zamanin su Ummi Zeezee, zamanin su Maijidda Abdulkadir, zamanin su Maryam Hiyana, zamanin su Ummi Nuhu da dai sauransu. Duka ba a wannan lokacin muke magana ba, muna magana ne akan zamani ko kuma lokacin da Rahama Sadau ta fito ta kuma yi tashe a matsayinta na jaruma. To, a zamaninta babu wani jarumi namiji ko mace da ya kai ta tsananin shan zagi a gurin al'umma. To amma da yake Allah mai sauya al'amura ne a duk lokacin da ya so, kwatsam ba zato ba tsammani sai ga Rahama Sadau ta yi aure a cikin sirri, irin auren da babu sanarwa babu gayyata, kawai sai ji aka ta yi, wato bayan mahaifinta ya rasu. Tunda ta yi aure kuma shi kenan ta yi baibai da harkar masana'antar Kannywood gaba ɗaya. To wannan ba shi ne ma babban abin ɗaukar hankalin ba. Yanzu abin da Rahama Sadau ta yi da ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane ya kuma burge mutane sosai shine ta je kan shafinta na Instagram, tun daga lokacin da ta buɗe shafin ta fara yin wallafa farko har zuwa wannan lokacin, ta shafe komai da komai, ta goge komai da komai daga kan shafin, tun daga kan wallafar da ta yi wadda aka zage ta aka ɗura mata ashar har zuwa wallafar da ta yi wadda aka yaba mata. Duka ta tattara, ta share komai, ta goge komai, sai wallafa biyu ta bari tallin tal a kan shafin. Kuma su kansu wannan wallafa guda biyun da ta bari sun janyo cece-kuce sosai da maganganu. Wannan da kuke gani shine hoton shafin Instagram na jaruma Rahama Sadau wanda kai tsaye muka ɗauko shi, wato screenshot, inda kamar yadda kuke gani babu komai akan shafin sai wallafa guda biyu tallin tal. Kuma su kansu wallafa guda biyun muhimmancinsu da darajarsu ne yasa Rahama Sadau ta bar su bata goge su ba. Domin wallafa ta farko da ta bari bata goge ba ita ce wallafar da ta yi akan rasuwar mahaifinta. Sai kuma wallafa ta biyu wadda ita ma bata goge ta ba ita ce wallafar da ta yi akan aurenta. Wato wallafar da ta yi wa mutane godiya, ta jinjina wa mutane saboda addu'o'in fatan alkhairi da aka yi mata a dalilin auren da ta yi. Waɗannan wallafe-wallafe guda biyu kacal Rahama Sadau ta bari akan shafinta. Wannan abu da ta yi ya matuƙar burge mutane.